Inda marigayi Dr. Alhaji Mamman Shata zai dawo duniya, da za mu ɗora daga inda muka tsaya, a cewar Alhaji Halilu Ahmad Getso, tsohon shugaban gidan rediyo na FRCN da ke Kaduna. Wani matashi ya sha guba ya so ya hallaka kansa. Masu kallon mu da sauraron mu, ku daure ku danna mana like akan wannan ɗan ƙaramin bidiyo. Idan kuma wannan ne zuwan ku tashar na farko, to ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, yanda da mun saki sabon shiri za ku ji mu. Matashi mai suna Tijjani, ɗan unguwar Gama da ke PRP a ƙaramar hukumar Nasarawa, ya sha guba domin ya hallaka kansa. Matashin ya so hallaka kansa ne a bisa soyayya da yake yi wa wata yarinya wadda ya zaɓa yake neman ya angwance da ita, amma ta ce ta samu wanda ya fi shi iya tattali kuma yanzu ba ta shi take ba. Shi dai wannan matashi ya kasance masana'anci ne a kasuwar Farm Center da ake sayar da wayoyi. Ya yi magana a kan cewar duk da kuɗaɗe da ya kashe mata da kuma abubuwa da yake bata, amma wannan yarinya ta kaɗa ta raya ta ce a kai kasuwa, ita ta samu wani. Idan kuna biye da mu, Alhaji Halilu Ahmad Getso, tsohon shugaban FRCN na gidan rediyon Kaduna, ya yi wani bayani a kan cewar idan da Alhaji Dr. Mamman Shata zai dawo, to zai ɗora daga inda ya tsaya. Mutane da dama sun dinga tunanin cewar menene ya zafi haka har zai ce idan mutum ya taso daga lahira wanda yake mamaci ya dawo za su ɗora daga inda suka tsaya, a bisa wani saɓani da suka samu da shi lokacin yana shugabancin gidan rediyon na Kaduna. Alhaji Halilu Ahmad Getso ya bayyana wa kafar yaɗa labarai ta Tambarin Hausa cewar ba fa wani abu ne ya haɗa shi da Alhaji Dr. Mamman Shata ba, sai dai a lokacin da yake shugabancin gidan rediyon sun haɗa kalankuwa ne a jihar Kaduna, wato a garin Zaria, kuma inda suka kai wa shi Dr. Mamman Shata takarda. Bayan ya sa an kai masa, kuma ya ƙara sawa aka kai masa takarda ta tuni. Daga bisani ma ya ƙara komawa da kansa a kan dan Alhaji Dr. Mamman Shata ya yarda da zuwan da zai yi da ranar da suka saka. To katsam sai ranar ta zo kuma bai samu damar halarta ba. To a nan ne fa suka yanke hukuncin cewa sun daina saka duk wata waƙarsa a kan wannan. A bisa wannan ne shi kuma Mamman Shata ya biyo masa ta sama, inda ya sa aka cire shi daga wannan shugabanci na gidan rediyo na Kaduna, aka mai da shi jihar Lagos, inda yake cewa wannan gidan rediyo na jihar Lagos maƙabarta ce, don kuwa ba komai, an yi wata 2 ma ba a biya wasu albashi ba a sanda ya je wannan guri. Wannan shi ne abin da ya haɗa Alhaji Halilu Ahmad Getso da Mamman.